Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah, muna ga salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin bikin da ya haɗa mu, ya sa a samu zuriya tayyiba. Abin da za mu faɗi, Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya sanya albarka a cikinsa. Al'amarin matasa kullum ana magana a kansa. Akwai ayoyi, akwai hadithai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke nuna mana muhimmancin matasa. Aƙalla abin da zai nuna maka rayuwar matashi tana da tsada ta musamman shine duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana tunatarwa dangane da muhimmancin wasu muhimman ɓangarori na rayuwa, sai ya nuna mana muhimmancin rayuwar mu ta samartaka. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ci ribar biyar kafin biyar su maye su, ciki akwai shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufa ya kama ka. Lokacin da yake gaya mana lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in, tambayoyin da za a yi sai an tambayi mutum an shababihi fi ma'abla, ya ka tafiyar da rayuwarka ta samartaka. Haka dai za mu gani a tarihin duniya daga alifin ɗinsa har zuwa ba mu san yanzu muna jimun ne ko yaushe ba, amma har ya kai ya'un ɗinsa, rayuwar duniya har ta ƙare, matasa su ne jarin al'umma. Amalul biladi ala ruqiyyi shababiha in kana hayyan la takhafu zawala. Duk wata al'umma tana tattaro gaba ɗaya burinta ne ta zuba akan matasa. Idan matasa suka yi seti, suka samu, suka zama masu manufa, suka san ya kamata, suka zama masu himma, suka zama masu azama, suka zama masu kazar-kazar, suka zama masu tashi, suka zama masu karatu, suka zama masu tunani, suka zama masu hangen nesa, to wannan al'ummar sai ta yi seti. Idan matasa suka lalace, suka zama ba su da tunani, ba su da himma, suka zama malalata, suka zama masu nunkufurci, suka zama masu rashin bawa ilimi muhimmanci, to al'ummar ba za ta ci gaba ba. Akwai wani bincike da wani profesa ya yi a University Stanford a 1970, bature ne, psychologist. Binciken da ya yi ana kiransa the marshmallow experiment. Abin da aka yi shine yara aka samu ƙanana, sai a rufe yaro a cikin ɗaki, ana so a gwada a ga yaya matasa za su zama nan gaba a rayuwa. Sai a saka yaro a cikin ɗaki, sai a sa masa marshmallow, shine sweet campo, alewar Larabawa ɗin nan ko, wanda yara suke son sa sosai. Ko ba mu gane karatun ba, ai mun san abun ko, wata halawa mai zaƙi mai kama da auduga da yara suke so. To abin da ya yi shine yana so ya ga wani matashi ne a gaba a rayuwarsa yake iya cin nasara. Su a mahangansu, mahanga ta ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. To amma mu kama fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. To amma dai za mu ɗauko wannan karatun mu saka shi don mu gwada da matasanmu, kuma mu bawa matasanmu shawarwari da suka dace. Binciken shine sai a sa yaro a cikin ɗaki, sai a ajiye masa ƙaramin wannan sweet campo ɗin, marshmallow ɗin, ɗan ƙarami, sai a ce masa karkaci, kar ka taɓa, sai a bar shi minti 15, ana so a gani. A ce masa in ka taɓa wannan to ka ci rabonka, amma in kuma baka taɓa ba har minti 15 aka dawo aka same ka, to insha Allahu za a baka manya-manya guda biyu har ma da wani abun da kake sha'awa na kyauta. To da yawa daga cikin yaran suka zauna aka rufe su a cikin ɗaki, yana zaune ya yi duba, in ya yi haka ya yi haka, ba komi a hannunsa, in ya harari abun ƙanshinsa ya buge shi, sai ga gaskiya ba zai yi haƙura ba. Shikenan sai ya ɗauka, sai ya idgam kamil ya cinye shi. To wasu kaɗan daga cikinsu cikin yaran su ne ba su taɓa ba. To shikenan sai aka zo aka dinga bibiyan tarihinsu bayan shekara 5, 10, 20, 30. Sai aka samu waɗannan waɗanda ba su taɓa ba suka yi haƙuri, suka jure, suka hangi nesa, suka haƙura da kaɗan don gaba su samu babba. To da aka zo ko a jarrabawansu na makaranta su suka fi can jarrabawa. Bayan wasu shekaru su suka fi samun aiki mai kyau.
Waɗannan su suka fi zama da iyalansu lafiya, su suke fi ɗaukan ɗawainiyar rayuwa, sun fi yin tasiri a cikin al'umma bayan wasu shekaru da aka yi bincike. To da wannan ne sai aka samu wani abun da ake cewa delayed gratification da kuma immediate gratification. Shine waye ne yake iya haƙuri ya hangi nesa, ya sha wahalar yau don gobensa ta yi kyau. To yawanci matasan da suka yi haƙuri, suka danne jin daɗin yau, suka cire lalaci, suka haƙura da bacci, suka sanya himma, suka sa manufa, suka tafi neman karatu, suka ba su damu da tsadar wayansu a yau ba, yawanci waɗannan matasan su suke cin nasara. Saƙo zuwa ga matasanmu shine, ya kai matashi, kana rayuwa cikin al'umman da take da dama mai yawa, dama ta ilimi, ta bunƙasa a ilimi na addini da na rayuwa. Kana cikin dama ta yin kuɗi, in kuɗi kake so ka yi, tunda shi ma an ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Kana son alkhairin nan da Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi lashadid. Kana buƙatan wannan falalar Allah ɗin, kana buƙatan kuma ilimi. To ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa, ka bi rayuwa a hankali, zauna tsarawa kanka manufa. Me kake son cimma nan da shekara 30 a rayuwarka? Lokacin da furfura ta fara shiga maka, ba irin tawa ta shayyabat ni Najeriya wa abin nan ba, a'a, furfura ta shekaru. Lokacin da wannan ya zo maka, me kake son cimma? Wani irin gudumawa kake so ka ba wa kanka a rayuwa, ka ba wa iyalanka a rayuwa, ka ba wa al'ummar musulmi a rayuwa? Wannan yana da kyau kowane matashi ya haƙura da gaggawa, ya zama mai manufa, mai hangen nesa. Manzanmu sallallahu alaihi wasallama abin da ya nuna mana shine duk karantarwansa in ka gani zaka ga magana ce ta hangen nesa, nan gaba yaya al'umma za ta zama, ba wai yau yau ba. Lokacin da Khabbab ibn al-Arat ya same shi wa huwa mutawassidun burdatahu fi dhillil ka'aba, ko ya Rasulullah, a magance mana matsalar yanzu, a roki Allah ya mana kaza, ala tastansir lana, ala tad'u lana. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku yi haƙuri kaza kaza. Ƙarshe ce walakinnakum tasta'jilun, gaggawa kuke yi. Ƙarfi duk wani kafiri ba zai lakace muku hanci ba, har ya zama zaka tashi min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi. Don haka matasa, kuna cikin, ana cikin wahalar rayuwa, ana cikin tsadar rayuwa, dala ta tashi, an cire tallafi, babu aiki. Cikin mutum 600,000 da suke gama digiri kowace shekara yanzu a Najeriya, bai fi 30,000 suke iya samun aiki ba na gwamnati. Kana nan kana jira ne ka gama ka samu aikin gwamnati, bayan kuma ga nan opportunities a kewaye da kai. Ga wani abu akan matar sarki da ido ta da ta gani, kawai abin da kake buƙata koma ba wai kayi digiri kaɗai ba. Wannan fatawa, wannan professorial karatu na Professor Isa Ali Pantami, ka fahimce shi da kyau. Degrees rather than, I mean, skills rather than just degrees. Bai ce rather than degrees ba, ya ce rather than just degrees. Bayan kana digiri, ka tsaya ka samu skills. Skills kuma ba a samun su sai a karatu. Ka ɗauki littafi da aka rubuta akan goal setting ka karanta. Ka nemi littafi da aka rubuta akan visioning, hangen nesa da tsari, ka karanta. Ka nemi littafi da aka rubuta akan tsara rayuwa, akan financial literacy, akan retire young, retire rich, ka karanta. Bayan ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ka karanta labarin Mus'ab ibn Umair, bayan ka karanta labarin Abdurrahman ibn Auf da kuma concept ɗinsa na dullani ala suq, ka karanta, ka fahimci wannan, sai ka tsara rayuwarka, sai ka zama mai amfani. Da ilmu ake ƙalubale. Kulun kulufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale, kacinci kacinci meye abin, meye abin da ke yaɗo kuma dunkule, ya watsu ya barbasu tattare da rassa gashi a mulmule, kadan ka ture zuciya. Da ilmu ake ƙalubale. Abin da ya kyautu da mu mu yi, muhimmatu kar mu kashangale, mu ƙyale buƙata kowace a biɗar ilimi mu zaƙalƙale, a ofis ko a cikin sito, a ofis ko a cikin sito, a ko a ina ya makalkale, mu je mu tsaya mu fito da shi, mu jajjawo shi, mu kwakule. Marar ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale. Inda ina da sauran minti 2 da na karanta wasu baituka, kuma tunda na yi maganan ilimi sai kuma in kawo maganan noma, domin noma akara makallahu matasa, Allah ya taimake mu. Matashi Ɗan musulmi za ka gan shi yana nan zaune ba aiki gaban shi, kawai sai tsabaragen Ingilishi zugum, ka gan shi ba magana ta future. Matashi lafiyayye gashi jobless, ka gan shi kawai cikin kominsa hopeless, rashin aikinsa ya mai sai speechless, talaucin rayuwa ya ba shi torture. Matasa, yanzu dole ku ƙara himma, ku ɗau ilimi da kiwo, ku riƙi noma, ku ba mu hatsi da shinkafa da nama. Cikin noma Arewa take da future. Cikin noma ake samun abinci, da shi ne ma ake korar talauci, a samu kuɗi, a samu daɗin mutunci. Akan haka sai mu rungumi agriculture. Da shi aka wa talauci alleviation, da shi aka ba wa yara nutrition, da shi ne maganin duka inflation. In yanzu kuna ganin tsadar rayuwa, da shi ne maganin duka inflation. Na duki yana da big nomenclature. Cikin noma matasa na da aiki, akwai access to 'ya'yan nan na banki, akwai damammaki ninkin ba ninki. Idan kuka bar shi, kun ga akwai fracture. Cikin noma da tarun employment akwai damammaki fiye ma da government. Idan burinmu shine fa development, dukanmu kawai mu koma agriculture. Matasa, dole ne mu yi calculation, mu wa juna faɗa, mu yi motivation, mu ɗau noma da kiwo da education, da su ne za mu zan mun samu future. Idan dai har muna son yin mutunci, idan niyyar mu magance talauci da motsi don mu ba wa kanmu ‘yanci, ashe to wajibi ne canza culture. Zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale, da wasanni da mining duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi, zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi ma sha gwale-gwale, talauci zai zamo a gare mu nature. Idan burinka shine employment, idan ka so ka tashi ka fara movement, idan da babu mai maka encouragement, a yau dai gashi nan an baka lecture, bayanai ga su an maka su laziza. Tunani yanzu na san za ya canza, ka dage don ka ba wa kanka izza. From now sai ka koma agriculture. Amir Lamido nan ne zai zani huta. Ina fata Ilahu ya ban fahimta, ya ƙara min tsayawa kan bajinta, ya sa ni cikin waɗanda suke da future.